Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan ƙudurin komawa tsohon taken Najeriya na "Nigeria We Hail Thee" a yaren Ingilishi. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya sanar da rattaba hannu a zaman haɗaka da aka yi a tsakanin Majalisar Dattawa da ta Wakilai a yau Laraba. Alƙalin alƙalai na Najeriya, Mai Shari'a Olukayode Ariwoola, ya yi sammacin babban alƙalin Babban Kotun Tarayya da babban alƙaliyar Babban Kotun Jihar Kano a game da bayar da dokoki masu karo da juna a game da rikicin masarautar Kano. Mai Shari'a S.A. Amobeda na Babban Kotun Tarayya da ke Kano ya bayar da umarnin fitar da Mai Martaba Muhammad Sanusi na biyu daga fadar Gidan Rumfa, yayin da ita ma Mai Shari'a Amina Adamu Aliyu ta Babban Kotun Jihar Kano ta bayar da dokar hana 'yan sanda da 'yan sandan fararen kaya da sojoji fitar da Sanusi ko kuma matsa masa ko kuma kama shi. A yau Laraba ne Majalisar Wakilai ta umarci kwamitinta a kan sha'anin bankuna wanda ya gabatar da bincike akan koran ma'aikata kimanin 600 da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi. Majalisar ta bayar da umarnin ne bayan da Honorable Jonathan Gaza Gbefwi na jam'iyyar SDP kuma ɗan jihar Nasarawa ya gabatar da koke a majalisa akan yadda babban bankin yake koran tarin ma'aikatansa a 'yan kwanakin nan, wanda kuma haka yake ta haifar da cece-kuce a cikin ƙasar. A yau Laraba ne miliyoyin al'ummar ƙasar Afirka ta Kudu suka kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar wanda aka yi wa kallon zaɓe na ƙasar mafi muhimmanci a cikin shekaru 30 da suka gabata. Tun watannin da suka gabata, al'ummomi sun nuna cewa jam'iyyar mai mulki ta ƙasar, wato African National Congress (ACN), za ta iya rasa rinjaye a zaɓen a karo na farko tun bayan da Nelson Mandela ya jagoranci jam'iyyar ga nasara a shekarar 1994. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta naɗa Hansi Flick sabon babban mai horaswanta. Ɗan ƙasar Jamus ɗin ya maye gurbin Xavi ne bayan da ƙungiyar ta raba gari da shi a ƙarshen kakar wasanni. Ƙungiyar ta bayyana cewa ta cimma yarjejeniya tare da Flick ne na zamowa mai horaswa a tawagar na maza har zuwa ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2026. Sabon kocin ya sanya hannu a kan kwantiragi a ofishin ƙungiyar, wanda ya kasance tare da shugaban ƙungiyar Joan Laporta.